يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، محمد ابن عبد الله، محمد ابن عبد الله، محمد ابن عبد الله، محمد ابن عبد الله.
To, bari mu shi ke ma wanne. Wannan sai mai rabo, wannan shi ake kira sai wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa yana da rabo. Masu dukiyanmu, sarakunanmu, masu iliminmu, wannan abin da za mu faɗa Allah kaɗai ya san wanda yake da rabon da zai shiga cikin wannan al'amari. Assalamu alaikum warahmatullah. Sanin kowa ne cewa da muna irin wannan neman taimakon abin da ya shafi mara lafiya, abin da ya shafi makarantar Islamiyya, makabartu da sauransu. Amma ganin yadda abin ya zama business, abin ya zama tsoron Allah mutane ya yi kaɗan, shi ya sa muka ja baya. To wannan ya zama dole ne mu yi domin abu ne wanda ya shafe mu kuma ya shafi 'ya'yanmu. Wannan kamar da kuke gani makaranta ce ta Islamiyya wanda ake haya a cikinta. Amma cikin ikon Allah da yarda Allah, shi mai wannan gida ya ce zai saida wannan gida, amma ba zai saida ma kowa ba sai makaranta. To makaranta ita ce take so ta mallaki wannan makaranta kuma Islamiyya kun san babu wanda yake tsaya mata sai wa? Sai Allah, domin su shine kaɗai wanda zai taimaka mata. Masu kuɗinmu, ku shigo cikin wannan al'amari a taimaka ma waɗannan bayin Allah da suke karatun Alƙur'ani domin su mallaki wannan. Duk wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa yana da rabo, mace ko namiji, ga makarantar nan a cikin garin Kaduna a Kinkinau, za mu sa lambar waya da lambar account. Idan kana da buƙatar ka zo ka ga gidan, don girman Allah ka sa hannun jarinka ko ki sa hannun jarinki. Sannan 'yan uwa, abin da muke so da ku, duk wanda zai ga wannan bidiyo ya ce zai dueting ɗin shi ko kuma ya ɗora shi, ya ji tsoron Allah, ya san Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tambaye shi akan duk abin da yake, domin ana samun ƙalubale. A zo a nemi taimako, sai wani ya ɗauki bidiyo da lambar wayarsa ko account ɗinsa ya sa domin ya cika cikinsa da abin da ba zai iya wato ya iya kare shi a gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala ba. Wannan gida kun kamar yadda kuka gan shi, gida ne tamfatsetse wanda ake neman wajen miliyan 25 zuwa 30, amma mai gidan nan ya zabge kuɗin, ya ce yana neman 'yan kuɗi kaɗan akan wannan gida domin a karanta Alƙur'ani. 'Yan uwa, ku shigo cikin wannan jari. 'Yan uwa, ku fito da kuɗin Allah, domin su kuɗin Allah dama Allah ake ba. Duk kuɗin Allah tsarkakakkun kuɗi, wallahi za a yi aikin Allah da su. Amma kuɗi wanda ba na Allah ba, na ƙamiyamiya, na jawo can, na jawo can, wallahi ko suna taɓa ina ne suna kana tattaka su, wallahi ba za ka iya aikin Allah da su ba. Allah ba zai baka ma dama ka yi aikin Allah ba. Amma na Allah, dan Allah duk inda kuke, ku taimaka ma waɗannan bayin Allah su mallaki wannan guri domin a ci gaba da karantar da Alƙur'ani, wanda ladan zai ci gaba da zuwa maka har ranar da za a tashe ka a kabari bacin ka tashi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da ikon taimakawa.